Salam wa rahmatullahi wa barakatu. Take cewa, malam, ina da tambaya, yaya azumin wadda duk bayan sahur sai mijinta ya neme ta da niyyar kwanciyar aure? Ina zuwa gurin daura, ma'ana tana zuwa gurin karatuttuka kenan, sai ta bawa ita wannan 'yar uwa domin a tambaya mata wannan ta ji yaya hukuncin haka, halastaccen al'amari ne ko ba halastaccen al'amari ba ne? Mu'amala ta aure ko jima'i na aure, wannan halastaccen abu ne tun daga lokacin da aka ce an yi buɗe baki, daga lokacin da rana ta faɗi. Idan mijinki da jima'i zai yi buɗe baki, dole ne ki bashi. An ji wannan da kyau? Idan mijinki buɗar bakinsa zai yi buɗe baki ne da jima'i na aure a babin halak, wannan ya halatta, sai dai kuma a babin wani abu ne na daban. Tun daga lokacin da aka sha ruwa har izuwa lokacin da alfijir zai keto, wannan halal halal ne, halak malak, ki ba wa kanki wa mijinki, wannan halak ne. Idan kika hana shi, za ki shiga cikin tsinuwar mala'iku, wanda idan miji ya nemi matarsa ta sunna ta aure da mu'amala ta aure amma ta hana, wannan za ta kwana cikin tsinuwar mala'iku. Ina fata mun fahimta. Mu ji da kyau, ba hanzari ba ne, ba hujja ba ne don watan azumi ya shigo ku ce za ku daina ba wa mazajenku halaliyarsu ta aure. Idan ba ku ba su ba, ina za su je? Wannan wajibi ne ku ba su abin da Allah ya ce a ba.